Oh, no, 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 this is too much. So I was going to gym and I saw this boy. Gosh. I saw him from afar. I drove, I parked, and I called him.
You dey sell?
I dey sell puff-puff.
How much you dey sell am?
200.
I wan buy everything wey you dey sell. Everything, how many dey there? If you count am.
Yes.
This boy had an accident coming back from school by a bike, what Hausa people call Okada, and lost one of his leg. And he's still the breadwinner of his family. This boy sells these buns and send money to his mom and take care of his mom. This boy's story will break your heart into a thousand pieces. No, I need to take this video back again. This is how I met this boy. Selling buns, one leg, a little boy. Oh my God. Oh my God. Nobody should have to go through this. When I saw this boy, I was just calculating. Is it the fact that he's a child or the fact that he's amputated or the fact that he's hawking? It's just too many things happening to this boy. I told him, "Boy, enter the car." And he had faith in me. He jumped into the car and I took him to the market. I'm like, "You know what? First, we got to change your clothes." I first gave him money for the buns he's selling so he wouldn't be worried about his business. You know, I'm like, "First we have to change your clothes." Initially, I want to take him home so that I can see his mom and find out where his family member are. But unfortunately, when I got to where he's staying, I'll continue on the story later. So yeah, we went to the market to get clothes for him and we got something new for him, you know. He was seated at the back of my car. I was interacting with him. He's quite jovial, very smiley and happy, but he's so happy regardless of his condition. And that was what really attracted me to him. So over here,
Wetin happen to your leg?
Okada.
Eh?
Okada.
Okada.
Yes, I come from school and jam me.
You dey come from school, okada come jam you.
Yes.
Na so they come cut your leg.
Yes.
Since that time you don go school?
No, I no go school since that time.
You no go school.
Yes.
Where e happen?
For our
Okay, for north. You dey hear Hausa?
Yes.
Me ya faru da kai?
Okada ne. Mun dawo daga makaranta ya buge ni.
Okada ya buge ka?
Tun daga nan ban ƙara zuwa makaranta ba.
To ka yi hankuri ko? Yau zan taimake ka ko? To, kana so ka koma makaranta? To, zan taimake ka ka koma makaranta ko? Okay.
Already heard from the horse's mouth, so I took him home. Lo and behold, brothers and sisters, the place you're seeing over there is his home. This place is his home. You're going to see where this boy sleeps in the night. I told him to show me where he sleeps in the night. Lo and behold, brothers and sisters, this boy sleeps under this table. This is his home. This is his house. This is where he struggles finish. He comes back to. He takes his bed outside and sleeps under a table where in a fruit market, in a junction, in Orchard. He sleeps there. And then I asked who looks after him. They said his mom lives in the north and he's the breadwinner. He sells all those things and send the money to his mom and his other sibling. In fact, as we speak, they told me that he sent 20,000 to his family last week from selling those things. He doesn't do anything for himself. And I asked them, "How can I make sure this boy goes back to school?" They said that is the problem. If I put him in school, who's going to take care of his mom? Lo and behold, my heart was broken into a thousand pieces because how is a young boy who's around the age of 6, 7, who's also amputated because he had accident on his way coming to school and he's lost his leg instantly, how is he supposed to take care of an entire family and feed them? If this doesn't break your heart, I don't know what else will.
Da maman shi yana tura musu kuɗi.
Wannan serious nake gaya miki, ba magana ƙarya ba. Wallahi ba magana wasa.
Ya shiga makaranta yanzu ba za su samu kuɗi ba za su ci abinci.
Ba za su samu. Kin ji dalili.
Amma maman shi ba tana da kuma ba ta da lafiya ne ko me?
Tana da lafiya ko babu abin da za a ci. Babansu ya rasu. Babansu wanda yake taimaka musu babu shi.
In dai an bude mishi kasuwa ko an ce ma mutum ya dinga kulle mishi, akwai wanda zai dinga yana
Yawwa, kamar wannan zai yiwu mana.
Eh, saboda bana so ya dinga tafiya yana roƙon kuɗi haka. Akwai wanda ya yi, kai ne ka yi kusa da shi fiye da kowa ne. Kamar wani irin kasuwa ne za a iya buɗe mishi?
Wannan
Wanda zai zauna wani wuri kuma ana sayar da abu yana wurin.
To, ai kin san yanayin jari ne yanzu, ko ba haka ba ne, yanayin kuɗi, ko ba gaskiya ba ne?
Kamar wannan yanzu dole wani ya zauna kusa da Dole wani ya zauna kusa da saboda ya yi
Eh?
Eh, shi ne ya karami, ai za a cuce shi. Kuma ga shi kuma ba zai iya yi gudu ba.
Ba zai iya taka ya je ko ba haka bane, anti? Kamar yanayin abin da za ki iya taimaka mata shi ne, ko ba haka bane, yanayin jari.
Jari? Kamar jari me?
Kamar yanzu kuɗin da za a sai abin da za a yi sana'a, ko ba haka bane, kayan da za a abin nan, ko ba haka ba?
Okay,
Inda yanayin kasuwanci yanzu kuma ya yi tsada. Yanayin abin da aka samu, yanayin abin da za a fara business.
Ko ya koya wani abu.
Ya fiye karatu.
Ya fiye karatu. Duk haka ne.
Ya fiye karatu.
Wannan za ta taimaka mishi.
A yau dai zan taimake shi, amma dan dinga zuwa. Kuma na post da shi, mutane za su zo su taimake shi, shine yasa na tambaya ko akwai account da za a tura mishi kuɗi. A wani yana so bashi na yau ne. Zan fara zo, shine yana tambaye kuɗi na wanda zan dinga kira, ina son gan shi. Amma ba na so ya dinga, na san 50,000 da zan bashi ya kila zai kai sati ɗaya ba zai nema abinci ba. So zan tara kuɗin sai da zan zo abu za a yi mishi. Ka ga inda kafa nan wani abu kuma yana gudu in mota ya buge shi.
Wallahi kafa nan da kike gani, mashin ne ya buge.
Abu ne ya faɗa mu wai yana zuwa dawo daga
Ya dawo daga sukul. Mashin ya buge shi wallahi. Fit kafan ya fita, sai dai aka ɗau kafan a gefe, an je asibiti kawai ake gyara. Fit mashin. Yaron ya yi wayo.
Ya yi wayo wallahi. Dariya Wahala.
Ba dole yi wayo ba.
A gaban ku na son bashi 50,000. 50,000 ne wannan ko? Wannan sati ka rike. Zan kara zuwan ganka ko? To ga shi.
Kadan Allah ya miki albarka.
Ya ka ji yanzu?
Na ji daɗi, na ji daɗi. Ya ka ɗan yi magana kai ma mana, eh? Ka ɗan yi magana mana.
Ya sha Wahala.
Ya sha wahala.
Ya sha wahala. Ina ka ajiye kuɗin ka?
Na ajiye a banki.
Kana da banki, kana da account?
Na yanzu wannan tura za a yi gida. Ka ga maganar ɗakin mamanku da ya rushe, ko ba haka ba ne? Bana da damuna.
Amma dai ana tura su kuɗi gida a bashi wanda zai ci.
Eh mana. A wannan dai yanzu.
Dole ne wannan da zai
Ɗakin mamansu ya rushe, kina ji na? Yanzu za a tura. Jiya dama an tura 20,000.
Wa ya tura?
Abin da ya samu.
Yana tura.
Eh, ya samu 20,000 sati 2 da ya wuce. Shi ne aka tura jiya 20,000. Za a sai bulo. Ɗakinsu da ya rushe na mamansu.
Kana da number mamanka? To ina son magana da ita ko? To mu je za a sai maka abinci.
Kaga.
Akwai yana sai bibo?
Eh,
Amma muna zuwa Black Belt.
Okay.
Eh, so yana da
So I took him out to a restaurant to eat. I asked if I can speak to his mom. Yeah, unfortunately, he's not the first child, but he's the only one that is in Lagos. His family is in a remote area where they are feeding from hand to mouth, and they are really suffering. And I promised I was going to get them the little help that I can. But I really do not want this boy to be on the street hawking and begging. Sometimes he begs for money and sometimes he hawks. He used the money he begs for money to buy stuff that he hawks. So I'm trusting that somehow he will find help through this video. I'm trusting that somehow maybe government will intervene or something, or anybody, I don't know. I just really want this boy to live the life he deserves. When I saw him, it was three things at a time. He was a young boy, he was a hawking young boy, and he was an amputee. And I couldn't drive past that. So I canceled gym for the day, and I had to pay attention to what is more important, because if we're all just going to look at this as if it is nothing, I could just imagine a child's life going through all this, a young boy living as an adult just to fend for his family. I could imagine what he's really going through. You all have a lovely day.